Mu a jihar Kano rana ce wacce take mara faranta rai, saboda rana ce lokacin da aka ɗebi 'yan tsiraru aka ɗora a kan shugabanni da jama'a mafiya yawa. Kuma a dimokuraɗiyya duk yanda aka waye gari aka sami yanayi irin wannan wanda muke cewa tinkiya ta haifi kare, to kaga an shiga matsala. Saboda haka wannan rana mu a jihar Kano rana ce ta bakin ciki, rana ce ta damuwa. To amma komai ya zafi zai yi sanyi. Wata rana wannan bakin cikin Allah da zai zama mana alheri, musamman ran da aka yanke hukunci a wannan jihar tamu ta Kano.
To amma Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, hukumar zaɓe ita ta ayyana cewa ga wanda ya ci. Ana cewa ko kudan kana ganin kamar an rufe ka yanzu ruf a siyasar Kano tunda Ganduje ya koma ta biyu, shi sa kuke kallon wannan rana a ranar bakin ciki.
Ai abin da ya faru a jihar Kano abu ne na takaici, domin Ganduje ya rufe kowa tun daga shugaban ƙasa ya masa karan tsaye, ya wa jama'iyyarsa karan tsaye, ya yi wa jihar Kano karan tsaye, ya yi wa 'yan sanda karan tsaye, ya yi wa dukkanin shugabanni na INEC, hukumar zaɓe, karan tsaye.
To me kake nufi da haka?
Duka ya zubar da darajar su fiye inda kowa yake zato, ba ma a ƙasar nan ba, a duniya gabaki ɗaya. Saboda haka dan ka ce ya rufe ni, babu mamaki, ba ta kaina ya faro ba, ya rufe kowa, musamman ma mutanen jihar Kano gabaki ɗaya.
To amma kenan a ce ya ari takalmin ƙarfe kenan ya aza shi ma ya sa.
Ai takalmin ƙarfe daban, zalunci daban. Wannan shine zalunci, kuma zalunci baya karko, kuma ƙarshensa baya kyau.
To ko Rabiu Musa Kwankwaso yana da tsokaci kan gwamnatin Next Level wacce shugaban kasa Muhammadu Buhari, wanda yake cewa ko bacci ma ba zai ba don tabbatar da cewa wannan karan zango na biyu ba to ba zai yi kasa a gwiwa ba don tabbatar da cewa ya cika alkawarin da yi wa al'ummar Najeriya?
To mu dai tun kafin lokacin da ake kamfen mun faɗi bakin iya namu, yanzu sakamako muke jira. Idan abin da muka faɗa gaskiya ne, kowa zai gani, in ba gaskiya ba ne, kowa zai gani a wannan jiha tamu.
Kamar a murɗe Rabiu Musa Kwankwaso wannan magana ta sa.
To kai ma a murɗe ka tambaya.